Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana inda ta ajiye mata Maltina da madara da kuma tea mai kauri tare da biredi. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kuma dai ɗawainiya da ni haka, na gode sosai. Murmushi Uwani ta yi, ba komai, ai yi kai ne, ki ci dai ki samu ƙarfin jiki. Ni kaina ina son na samu ƙarfin jiki ko zan samu damar komawa gurin iyayena. Tafiya za ki yi? Gobe nake so idan Allah ya so yarje min na je. Amma ina laifin ko nan da sati idan kin ƙara jin sauƙi. Wataƙila idan suka ga na samu sauƙi su karɓa na, amma gani na haka zai sa su tausaya min. Amma dai da kin yi haƙuri har ki ji sauƙin. Ina son tafiyar ne. To bari na faɗa wa Naina. Ta juya cikin rashin jin daɗi don yanzu sun ɗan fara sabawa da Namra. Zancen tafiyar ta bai mata daɗi ba. Naina, wai kin ji Namra za ta tafi? Abin da ta fito ta faɗa kenan, ganin Yarima ya sa ta yi saurin sadda kanta ƙasa, jikinta ya shiga rawa. Barka da dare. Barka, ya amsa kaɗan kaɗan yana tsaye kan Lami idan ya kasa zama tun da ya shigo gidan. Yanzu ma ya samu kansa da ƙyamar gidan. Farar shaddar da ke jikinsa sai ƙara haske shi take. Uwani ta yi mamakin ganin sa da ba dogara, sai dai hakan bai hana ta gane shi ba. Yunƙurawa Lamiɗo ya tashi zaune daga kwancen da yake, don zuwan Abdul bai sa shi ya ɗago ba. Duk da cika masa ido da yayi da kuma kwarjinin da ya masa, yana jin rashin sakewa da Abdul, wataƙila saboda ba matsayinsa ɗaya ba, ko kuma don daɗewar da ya yi masa ne ya hana shi ganin farinsa, sai haushinsa yake ji. A ƙoƙarin na avoiding ɗin Yarima ya kalli Uwani da Naina ya ce, wani abu aka mata ne? A'a wallahi, sai dai ko ta gaji da zama ne ko kuma tana son ta koma Katsina ne, cewar Naina. Sai Uwani ta amsa da a'a, wai ta ce tana son ta koma gida ne ko za su tausaya mata su karɓe ta, kuma wai gobe ta je kamar wacce ake kora. Amma Namra ba ta da tunani, ta yaya ta koma gurin iyayenta cikin wannan halin? Wallahi kuwa ni ma nace ta yi haƙuri dai har sai gaba. Tsawa Sadauki ya watsa wa Uwani, wanda shi kansa Lamiɗo sai da ya zabura, balle kuma ne da daman jikinta rawa yake ganin ɗan sarki tsaye a gidansu. Ke ƴar talakawa, ba a wata magana a gaban ɗan sarki, kuma kin kanki ki iya bakinki sosai. Uwani ta shiga natsuwar tsabar tsoro ma har ta ji kamar ta amayar da hanjin cikinta. Abdul kan matsa wa Sadauki harara idan sosai yake jin daɗin maganar da suke. Sarai zuciyarsa tana masa da Namra ake, duk da ba bashi da tabbacin hakan. Tsari da sauƙi ma Uwani ya sa Namra ta san da akwai baƙo a gidan, don ta ji muryar da ba ta gidan ba. Hakan ya sa ta aje matar da ke hannu ta gyara tsayuwar hijabin da ke jikin ta leƙo ƙofar ɗakin. Bata gane ko waye wata kuma ba kuma ta damu da sani ɗin ba, sai kawai ta juya ta koma ɗakin. Shi kuma Abdul sarai ya gane ta, dan ya daɗe da haddace fuskarta, duk da duhun magariba ya fara sakowa hakan bai hana shi gane ta ba. Ya daidaita tsayuwar hannayensa da ke cikin aljihu ya juya ba tare da ya ce da su komai ba. Sai Sadauki ne ya ce yake musu Allah ya ƙara lafiya. Duk suka amsa da amin banda Lamiɗo. Bai yarda ya ma Lamiɗo kallon banza ba, Abdul kallon banza ba, ko wata yasar magana sai da ya juya baya ya fice. Wani za a nuna isa girman kan tsiya. A'a Lamiɗo, kar ka jawo kanka, dan Allah ka iya bakin ka ne, ta faɗa zuciyarta cike da tsoro. Wani wawan tsaki Lamiɗo ya ja, ya juya da fuskarsa zuwa ɗakin Namra da take ciki. Tafiya yake guda guda yana tsotsar bakinsa kamar mai shan minti. Jinjinawa yayi da motar da suka zo yana kallon Sadauki yana tsaye gefensa cikin ladabi. A bincika min baƙuwar fuskar da take gidan nan wacce ta zo daga Katsina. Ina son na tuna sunanta, amma ka ji yarinyar da suke magana akai ko? Za a bincika, Allah ya ja zamanin ka ya ƙara lafiya. Wannan karan Abdul da kansa ya yi direban suka ɗauki hanyar masauƙinsa. Sai dai a sai tarayyar maganar su Uwani ke na tunawa. Asim. Lauyoyin da ke hannunsa ya dire mata yana sauke a gajiya tare da miƙa mata ragowar canji. Ya yi kyau Asim, kana ƙoƙari sosai. Ya kamata ku huta kamar ni ma zan je gida na da yake can cikin gari. Dan ƴata ta zo kuma bata san ina wannan sana'ar ba. Dole a can ne na sauka idan za ta zo. Don haka za ka iya hutun kwana 2 ka je gurin matarka ka yi murnar motar da ta ɗauke ku je gari ku shana. Idan ya mutu murmushi tare da sosa kanshi. Jin daɗin wannan wutan da zai ba shi damar ya je gurin baƙuwarsa, kuma daman can yana son ɗaukar Mardiya su fita gari. Ai ba ni da mata Hajiya, ba ni da mata a yanzu. Ina dai kan nema. Ta masa kallon rashin fahimta, kamar ya? Na san kana da mata a da.
Eh, mun ɗan samu matsala har mun rabu ai. Subhanallah, kai kam Asim me ya kai ka? Mata mai haƙuri da juriya haka me ta maka? Wallahi Hajiya ta cika kwaɗayi ne ga complain akan aiki na. Shi yasa kawai na ga rabuwar fa shi yanzu shi yafi. Idan ran Hajiya Sadiya yayi dubu ya ɓaci a yanzu dan bata ji daɗin maganar ta Asim ba. Amma wallahi san baka yi tunani ba, ta yaya za ka yi sakin matar da ta rufa maka asiri har haka? Ka gaggauta mayar da matarka matuƙar kana son mu shirya da kai. Ni ba na son ana ciwo mace mutunci. Wallahi Hajiya ba na jin daɗin zama da ita ne, duk ita ce silar halin rayuwar da na shiga. Sam arzikin da nata bai haɗu ba. Dama can ban yi istikara ba na aure ta. Yanzu muna rabuwa kuma mai na ya dawo daidai, arziki na sai sake shigowa yake. Na faɗa maka dai rufin asirinka ka mai da matarka. A yanzu duk inda matarka take ka yi gaggawar mayar da ita, shine kwanciyar hankalinka. Ka je ka yi tunani, ni sam ba na son ana wulaƙanta mace akan aure. To ka ce wa iyayen dan me? Sam tam dama ba baka da tunani Asim. Idan ma akan aikinka ne, ai da ka yi shawara da ni dole za mu samu mafita yadda za a yi. Miƙewa ta yi tsaye cike da ɓacin rai ta yi ɗakin ta. Shi kam Asim da kallo bayan ta yana mamakin yadda ta haƙiƙance akan Namra kamar wata ‘yar uwarta. Tunani yake da a ce ya faɗa mata gaskiyar rabuwarsa da Namra akan ciki ne, wataƙila ma ranta ya fi haka ɓaci. Ta ina zan fara neman ta ma zan je neman yayar da yake ganin rabuwa ta da ita kamar ya huta da ƙaya ne? Za ta dawo. Na san ba za ta je gida ba. Za ta dawo a yanzu. Amma na san ba ta dawo gare ni dole ba. Amma neman ta a yanzu gare ni aiki ne sabo, kuma za ta ji daɗi sosai idan har na neme ta. Abin da yake faɗa kenan yana tuƙi motarsa a hankali. Wayar sai ta yi ƙara, da sauri ya ɗauka ganin mai kiran har da murmushi a fuskarsa. Hello baby, how are you? I'm fine. Kai ina tunanin ka ne, kar ka damu. Ai gobe za mu haɗu. Zan ganka, ni ma ina son ganin fuskarsa, na kasa ƙaguwa. Ina matuƙar ƙaguwa, ina son in ganka. Na yi waya da mom nawa, za ta shirya min komai. Ya yi kyau, lalle mom tana ji da ƴar nan tata. Ai dole ta ji da ni, ni kaɗai gare ta, ko ƙawaye na mom son su take balle kuma ni. Wow, kai lalle ko za ta so mijinki ma sosai sosai ma, gaskiya na yi sa'a. Sa'a? Eh mana, ai kin san dole mom ta so ni sosai. To dan ni namijin Nabila ne, haka ne? In haka ne. Ko dai ban kwanta miki ba ne? Idan ba ka kwanta min ba, ai ba zan tsaya ina ɓata lokaci na ba. Ni ban ma yarda da rayuwar social media ba, amma kai lokaci ɗaya ka shige min rai sosai wallahi. Haka nake so. Kin san ni da gaske nake yi wallahi, auren ki zan yi matuƙar kika amince min. Wannan magana ya kamata dai sai idan mun haɗu tukunna mu yi ta. To bari na bar gimbiyata. Zan duba abu sai na kira ka. Okay, I love you, thank you. Daga haka ta katse kira. Sai kuma wannan wayar kiss zuciyarsa cike da farin ciki da har ga Allah yana ƙaunar Nabila. Kuma ita ke fata ta zama mata ta biyu a gare shi. Wani siririn tsaki da lokacin da ya isa bakin gate ɗin gidansa. Saboda ya tsani ma ya buɗe gate ɗin. Gani yake a yanzu ya kamata a ce buɗe masa ake. Shi gaba ɗaya gidan ma ya ishe shi. Plan ɗinsa yanzu na samun sabon gida ne mai rai da lafiya. Gidan duk wanda ya kalle sai ya yi magana da wannan sai ya yi magana ba wannan ƙonan nan ba. Sai da ya fito ya buɗe wa kansa gate ya shiga da motar, sannan ya dawo ya wuce gate ɗin. Kusa da ɓangaren bakin ya faka motarsa, ya buɗe ya fito. Daga shigar cikin ɗakunan da suke ɓangaren bakin sai ya fara ƙona fuska yana ƙyama. Gurin da ya yi datti kamar bai taɓa zama a gurin ba. Da shigarsa ɗakin ya fara ɗauko murhun gawayi da ragowar gawayin da Namra ta bari, ya zuba masa kananzir ɗin da Namra take kunna wuta da shi. Ya saka kofinta na roba ya ƙyasta ashana, nan take wutar ta kama kamar an saka mata fetur. Ƙaramin tukunya ya ɗauka ya ɗaura ya zuba mata ruwa ya ɗaura a kan wutar, sannan ya shiga ciki ya ɗauki tsintsiya ya share ɗakin tsaf kamar mace. Ya zuba ruwa ya yi mopping, sannan ya cire tufafin jikinsa ya ɗaura tawul ya zo ya zube ruwan a roba ya saka da ruwan sanyi ya kai ɗaki. Sai da ya tura ƙofar ɗakin sannan ya cire tawul ɗin jikinsa ya zauna jikin roba kamar wani ƙaramin yaro. Ƙafansa ya sake gasawa don har yanzu zafi yake masa duk da ya sha magani kuma yana kan sha, amma gurin na masa zafi musamman idan zai duƙa ko kuma zai yi bayan gida. Sai dai Hajiya ta faɗa masa don yana sabon shiga ne yasa da zarar ya saba shi kenan. Ya samu kusan minti 30 a cikin ruwan sannan ya tashi ya ɗaura tawul ɗin ya ɗauki ruwan ya zubar a wajen. Bai damu da korar da tufafinsa na ɗazu ba suka yi ba. Bai damu da ƙurar da tufafinsa suka yi ɗazu ba. Ya ɗauke su a haka ya saka ya kwanta saman katifa yana danna wayarsa. Lambar mama ya saka duk da yana da ita a contact ɗinsa, bai tsaya nema ba sai kawai ya saka ya danna mata kira. Ta daɗe tana ringing kamin ta ɗauka tana masa complain. Ai na ɗauka ka manta da ni, ka sake wata uwar. Ha ha, Hajiya mama kenan, ni na isa da duniyar nan na manta da uwata kamar ki. Amma Ibrahim a ce kana ɗan kira nan nawa a waya babu aiki babu komai, daga nan daga na yi jinyar ka ka warke shikenan na ta karɓe min kai. Wallahi mama kina cikin raina, kawai dai akwai irin da nake ne, akwai kuɗin da nake jira, idan ina son da na zo zan siya miki gida na nema miki ma aiki.
Mai aiki na saka miki komai ba sai kin nema ba. Ibrahim, da gaske? Wallahi mama. Wani irin kuɗi ne wannan? Kar fa ka jefa ma kanka halaka. Garin neman gira a rasa ido, zamanin ya lalace, tsafi ya yawa. Dariya idan ya sa abin mama take tsoro, kar fa a ce tsafi ne a ba da ita. Ba tsafi nake ba, kuma ko tsafi nake ai ba zan ba da ke ba. Wannan matar da ta ɗauke ni aiki ce take bani kuɗi, kuma kullum idan na mata ciniki a shagonta riba uku ake kasawa, ita biyu ni ɗaya. Wani irin sana'a ne haka? Wayoyi ne kuma suke saidawa da zinare. Ha ha, masha Allah, kaga abin Allah ko? Sannu sannu, ai sai ka faka ma. Ai ina nan ina maka addu'a, in dai kuɗi ne suna nan zuwa. A ci gaba da yi mana addu'a. Nan da wata ɗaya zan zo gurin ki, to Allah ya dafa maka ɗan alheri ɗan albarka. Dariya yayi yana ɗora da zan aiko miki da kuɗi ta hanyar Yusufa, zai kawo miki 150,000, ki riƙe kamin na zo. Kai alhamdulillah Ibrahim, Allah biya ka, yau ɗana ne yake bani wannan kuɗi, Allahu akbar. Sai kawai ta sa kuka, shi ma ya kashe wayar yana dariya dan ganin kuɗin a gare shi yanzu ba wani abu ba ne. Kulsum rayuwa ta yi tafiya yadda take tsammanin rayuwa ba haka ta zo mata ba, tana iya ƙoƙarin wajen ganin tamkar ta kwantar da hankalinta, tana koyar da za ta iya rayuwa ba abokin rayuwarta, amma ta kasa. Duk abin da take tunani sauƙi ne a gare ta, sai ta ga ba haka ba ne. Duk lokacin ta yi yunƙurin danne abin da yake zuciyarta ta manta da komai sai ta kasa. Sai yanzu take ganin aure rahama ne da har ta manta da ɗan zaman da ta yi na budurci a gidan. Sai take ganin kamar yanzu ne ta fara koyon komai. Ga maganganun da mutane suke kai kawo a kunnenta, wai ta kashe auren ta dawo gida. Mutane dama can irin wayan yan bokon nan ba su zaman aure, wasu kuma sai ta kashe ɗan kishiyar mijinta ya sake ta. Maganganu dai kala kala har da na fitar hankali. Abincin da ta ɗebo ta saka a gaba tana kallo, ta san dai ba ta iya ci, ta san dai ba iya ci za ta yi ba, dan ba ta jin cin komai, ga kuma yunwa da take ji. Kusan kullum haka take wuni. Ta fi son abu mai ruwa sai kuma ɗan farau-farau. Wannan abincin mamomi ta tilasta mata ɗebowa wai ko za ta iya ci, amma ta kasa. Ɗaukar abincin ta tana falo da shi da zumar kaiwa kicin. Baki ci abincin nan ba ko? Cewar Momi da ke zaune saman kujera. Wallahi Momi ba zan iya ci ba. Sai yaushe zaki cire kanki damuwar nan ne Ummu? Momi, dole na damu. Ki duba ko abin da mutanen nan unguwar nan suke cewa, wai na kora uwar gida na kashe ɗanta. Ni wallahi da na san haka auren mai mata yake da ban aure shi ba. Ni da ma sam haka rayuwar aure take tun farko da ban yi ba. Ta ƙara zancen tana kuka. Ajiyar zuciya Momi ta sauƙi. Ni ba san abin da mutane suke cewa ba ne yafi damun ki. Hukuncin da mahaifinki ya yanke ya hana ki sakewa. Ina son ki san bai yi hakan don ya cutar da ke ba, sai don neman miki yanci, ba wai don ya shiga tsakaninki da Hilal ba. Hawayen idonta ta share, ta ajiye plate ta zauna. Ba wai raina ya ɓaci ba ne da hukuncin Daɗi, kawai abin yana damuna ne. Duk da yaushe na yi auren nan, yanzu a ce har na dawo gida, a can gidan auren nan ma ba wani daɗi na ji ba. Matar nan ta hana ni sakewa, ta bi ta fitine ni. Bayan fitarta kuma kishi ya koma tsakanina da ‘yarta. Wallahi yaron nan ba su lokacin da ya ci gawa ba, amma sun ce ni ce na kashe shi. Da wanne zan je? Gashi mahaifiyarsa ta sa ya sake ni na dawo gida, kuma mutanen unguwa sun dasa ni da gulmar su. Dole na yi damuwa. Da kuwa ta ƙarasa magana tana rufe fuskarta. Mummy ta ja wani dogon numfashi ta sauke tana kallon ‘yarta cike da damuwa. Allah zai saka miki. Ai zalunci baya ɗorewa, gaskiya za ta bayyana. Sakamako zai fito, kawai ki ci gaba da addu'a kina faɗa wa Allah buƙatar ki, zai yaye miki komai. Kowa take yi sosai sannan tashi ta nufi kicin da plate ɗin ta fito. Ko za ki je gidan su Salma ki ɗan yi fira ko za ki rage damuwa. Da to kawai ta amsa wa mai ta nufi bedroom ɗin ta, fuskar ta fara wankewa, sannan ta ɗauki hijab ta saka, ta ɗauki jakarta ta fito. Na tafi, ta faɗa murya can ciki. Sai kin dawo ina gaishe ta. Hankali ta fito daga gidan, tana fitowa gate ɗin ta yi sa'ar samun Nafef, kasancewar an sauke ta wata ne gidan da ke kusa da su. Tara kawai ta shiga tana faɗa musu inda zai kai ta. Sauke na a nan, ta faɗa tun kamin ya ƙaraso kusa da gidan Salma. ₦100 ta miƙa masa sannan ta fita daga Nafef ɗin ta ƙarasa da ƙafa. Tunda ta hango gate ɗin buɗe ta fahimci Salma za ta fita ne. A hankali take tafiya har ta ƙarasa harabar gidan. Lokacin da ta isa ƙofar falon ta sa hannu za ta buɗe, sai ga mijin Salma ya buɗe ya fito. Za ta yi da baya tana ƙoƙarin murmushi tare da gaishe shi, kuma ya amsa mata yana gyara hular kansa. Lafiya ƙalau, Kulsum ce a gidan namu? Eh wallahi yau na ce bari na leƙo Salma ne. Ayya gashi ba ta gida wallahi, ta je suna. Jiwa ce tana faɗin oke, idan ta zo ka gaishe ta. Wucewa zaki? Eh bari na so ki mana, ni ma fita zan yi. A'a zan hau Napep. Haba dai Kulsum, ke ai sai ba baƙuwa bace. Ya yi saurin ƙarasowa gurin motar ya buɗe ta shiga ya mata ki, sannan ya buɗe mata front seat. Bismillah. Bata kawo komai a ranta ba ta shiga tare da mai da ƙofar ta rufe. Tunda suka hau titi bai ce da ita komai ba, ita kuma ta tara dukkan hankalin ta maida gurin titin. Sai ya kai hannu ya kunna FM, sai ya ɗan kalle ta kaɗan. Kulsum, na ji abin da ya faru kuma san ban ji daɗi ba, amma ki bar wa Allah komai zai fito miki da haƙƙinki. A duk wanda ya san wace ce ki ba za ki yarda kin aikata hakan ba. Wala tun da ji labarin ki kika ban tausayi sosai, insha Allahu za ki samu wani na ƙwarai. Ai Ai bai yarda na aikata ba, laifin mahaifiyarsa ce ta saka ya sake ni. Wani guntun tsaki ya ja, shi ma da laifinsa. Ai ba a bin umarnin iyaye a saɓa mahalicci, don wannan saɓa wa Allah ne. Ni da za ki bi shawara ta da kin bar shi kin fita harkar kowa kin dawo gida. Duk da kina son sosai, amma fa kin san mu maza ba a nuna mana so. Ya ƙarasa magana tare da fakin a bakin gate ɗin gidansu. Buɗe motar ta yi ta fita tana faɗin na gode. Bata jira ya amsa mata ba, bata kuma yago ba, shi kuma bai bar ƙofar gidan ba sai da ya ga ta shige sannan ya kaɗa motar sa ya gaba.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.